A ci gaba da buga wasan ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke yi tare da abokanan hulɗanta. In dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu, a makon da ta gabata an fafata wasan ƙwallon ƙafa ne tsakanin zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio da kuma 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Jirogo da ke unguwar Dankwata cikin garin Kaduna, wanda tuni aka saburbuɗi 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Jirogo da ci 6-0. To biyo bayan wannan wasan ne a ranar Lahadi da ta gabata aka sake fafata wannan wasa tsakanin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio da kuma zakakuran 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Jirogo. An buga wasan ne a filin wasa na Waterbot da ke hanyar Barnawa cikin garin Kaduna, wanda tuni aka tashi wannan wasa 2-2. Ga kaɗan daga cikin yadda wasan ya wakana. Bayan kammala wasan ne mun keɓe wasu daga cikin 'yan kallo da suka halarci wannan wasa inda muka ji ta bakin su.
Sunana Sa'id. Alhamdulillahi, wasa ya yi kyau. Yanda na zaci wasan ba haka na zo na same shi ba. Don ni ban yi tunanin kafa ta DITV Alheri Radio tana da irin wannan matasa gwaraza wanda suke buga ƙwallon ƙafa. Kuma wasa ya yi kyau, duk da haka dai muna so mu in so samu ne unguwarmu su ɗan saƙala musu koda a tashi 2-1 ne, saboda mun bi su gidansa sun mana 6 ba ko ɗaya. Dan da bakin cikin abin na kwana gaskiya.
Ustaz, su ya yi kyau don duka kowa nuna kwazansa. Sai dai nasara ce tukunna, ana dai fafatawa. Wannan abu ya yi kyau, sai dai mu fatan Allah ya kawo ci gaba ga wannan DITV.
Haka shi ma alƙalin wasa wanda ya hura wannan wasan ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Yusuf Janare, wasa ya yi daidai tunda an tashi lafiya, kowa an yi buga lami lafiya, ba fada ba komai, haka alhamdulillah.
Malam Garzali Rogo shine mai horar da 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Jirogo, wanda tuni shi ma ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan wasa da aka sake bugawa.
Alhamdulillah, wasa ya yi kyau, kuma dama wasa haka yake. Dan hakin da ka raina shi ke tsone ma ido. Wasa alhamdulillah, mu muna fata a tashi lafiya, a buga wasa lafiya, a tashi lafiya. Mu abin da muke ma muna so mu ci gaba da alkhairi, haɗa mu da alkhairin su, tunda Alheri Radio ne. Mu ma kuma alhamdulillah mun gode Allah.
To daga bisani ne muka sake keɓe 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Jirogo wanda su ma suka tofa albarkacin bakin su.
Muhammad Janare. Wasa kyau wallahi, tunda an buga duro. Hasan ƙwallon zuwa ne. Kuma Allah ke bar sa. To amma alhamdulillah mun je gidan hukunci mun zo ne kuma mun yi duro.
Wannan hukunci ne na Ubangiji. Allah ne bai kaddarta ba. Mun zo ne mun bi ka gidan hakaci ne 6-0, ka biyo ne gidana na buga duro da kai. Kuma alhamdulillah na gode ma Allah tunda an tashi lafiya.
To daga ƙarshe ne muka keɓe ɓangaren 'yan wasan ƙwallon ƙafa na DITV Alheri Radio inda su ma suka tofa albarkacin bakin su musamman game da wannan wasa da suka sake bugawa.
To sunana Ibrahim Dan Bala Tanko, kuma ni ne lamba ɗaya a na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na DITV da kuma Alheri Radio. Wasa ya yi kyau. Wannan dai ya nuna cewar a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DITV da Alheri Radio suna nan sun farfaɗo, suna nan kuma da ƙarfin su kenan. Duba da yadda sun zo gidanmu mun lallasa su, mun je gidansu mun lallasa su, duk da an yi draw ne wato 2-2, amma mun ƙwallo ta nuna cewar mun lallasa su, su da kansu sun amince mun lallasa su.
Sunana Sulaiman Sani Muhammad, har ila yau dai captain na 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DITV Alheri Radio Kaduna. Tun ma za a iya cewa dai yadda wasa ne ta juya, ko da muka bi su gidansu kaga sai da muka fara jefa musu ƙwallo a raga, mun lallasa su biyu, sakaci na 'yan wasan me yasa suka zo suka rama a gidan nasu. Kaga kenan sun zo gidan mu musu shida ba ko ɗaya, mun je gidansu kuma an yi can jaras 2-2. Alhamdulillah za mu ce dai an yi wasa lafiya, an tashi lafiya. Dama a kodayaushe kamar yadda muke bayyana, wannan wasa muna yi ne domin motsa jiki da kuma sada zumunci tsakanin kulob-kulob na wasanni, musamman kuma ma'aikatu. Da haka ne a kowane mako mukan sami gayyata daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ma'aikatu ne, na kulob-kulob ne a cikin gari da sukan gayyace mu domin ƙulla zumunci. Har ila yau ƙofar mu buɗe take ga duk waɗanda suke sha'awar buga wasa da mu domin rubuto mana ko aiko mana ko tuntuɓa wasu daga cikin abokanan aiki ma domin buƙatar mu zo mu buga wannan wasa na sada zumunci. Sai dai kamar yadda muke bayyanawa, mukan samu damar wannan wasa ne Lahadi Lahadi kaɗai saboda yanayi na aiki.
Muna kuma godiya ga abokanan aiki da suke ƙara mana ƙwarin gwiwa da mu kanmu 'yan ƙwallon da muke zuwa domin kare martaba wannan ma'aikata ta mu ta DITV Alheri Radio Kaduna. Muna godiya.
To da fatan wayannan wasannin ƙwallon ƙafa na sada zumunta da kafan sadarwa na DITV Alheri Radio ke tare da abokanan hulɗanta zai ci gaba da ƙara danƙon zumunci a tsakani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.